Maganar sarautar Kano, jama'a, ni ku fahimci me nake faɗa game da Sunusi Lamiɗo da shi da Aminu. Ba ina goyon bayan Sunusi ko ina goyon bayan Aminu, ba ina ƙin Sunusi ko ina ƙin Aminu ba, dukkaninsu ba ni da ruwa da su, don ba ni da ruwa da wani abin da ya shafi masarauta. Abin da nake magana a kansa shine akwai tsarin dokoki da aka gina, aka ce a kansu ake naɗa sarki, a kansu ta kansu ake sauke sarki. Akan wannan ni doka nake magana. Waɗannan dokoki da su aka samar a naɗa sarauta da su, su aka ba aka naɗa Sunusi Lamiɗo Sunusi shine masu zaɓen sarki guda 10 ko kuma mutum tara a gidan sarkin Kano, in mutum biyar ko shida suka zaɓi wane, mutum uku kuma ba su zaɓe shi ba, to wannan shi za a naɗawa rawani, sai suka yi wa gwamnati. To wani tsarin aka bi? A'a, Sunusi Lamiɗo Lamiɗo ne ya siye su ya ba su kuɗi suka zaɓe shi? A'a, gwamnatin jihar Kano ce ƙarƙashin Kwankwaso ta tilasta su zaɓe shi? Ko ma dai me aka yi, waɗannan masu zaɓen sarautar a Kano waɗanda su suke da haƙƙi su fidda mutum ɗaya cikin 'yan takara 100 ko 10 ko 20 ko biyu, su suke da haƙƙi, doka ta ba su su fidda mutum ɗaya su ce wannan shi za a naɗawa. Tuntuni haka ake tun daga kan Haruna Shekaru ɗan Tanko, shi ya kafa wannan tara ta Kano ɗin, shi ya kafa ta tun daga lokacinsa. Shi ko ya yi sarauta, ana ƙaddara sarauta shine sarki na 31 ko na 30 daga cikin zuriyar Bagoda, duk da cewa shi ba zuriyar Bagoda ba ne. Mun gane ko? Shi yana cewa su suna daga cikin zuriyar Dala, su Maguzawa ne, su ne waɗanda a yau suke kiran kansu Kutumbawa. To tun daga nan ya naɗa tara ta Kano. Dalilin naɗa ta kuma wani dalili ne daban wanda in zan yi bayani zai tsawaita. To tun daga sannan har zuwa yau dokar masarautar Kano akan wannan take. To waɗannan taran su suka cikinsu suka zaɓi Sunusi Lamiɗo suka ba gwamnan Kano. Ta kowace hanya aka bi, ta halar taron sun dai ce sun zaɓe shi. Shikenan aka naɗa masa rawani ya zama sarki. Saboda haka akan doka aka yi. To cire shi da aka zo aka yi, sai aka yi rashin mutunci, aka yi rashin mutunci. ‘Ya'yan iska suka zo suka shiga, ana kiran su Ganduje, ‘ya'yan banza suka shigo suka yi abin da suka yi. Ni wannan shi nake yaƙa. Taɓa rawanin Sunusi, taɓa rawanin iskanci ne, ‘ya'yan iska ne, karya doka ne. Ni akan wannan nake magana. Yadda aka yi aka cire shi iskanci ne da taka dokar Allah da taka dokar ƙasa. Ni akan wannan nake rigima. Saboda ka dawo da shi daidai ne, saboda me? Saboda an cire shi ta hanyar rashin mutunci ne. Duniya kuma duka ta san wannan. Ni akan wannan kawai nake magana. Sarauta halal ne, ba ruwana da wannan. Sarauta haram ne, ba ruwana da wannan. Yanzu da ya hau daidai yake, a'a, shirmansa yake na hauka da wani sa riguna, wannan ba ruwana da wannan. Amma cire shi dai an cire shi ba kan doka ba, da rashin mutunci da rashin kunya aka cire shi. Dawo da shi dawo da doka ne. Barin masarautar Kano a dinga cire mutum ta irin hanyar da aka cire shi ya lalata sarautar ƙasar nan gaba ɗaya. Dawo da shi zai gyara sha'anin sarauta. Kawai abin da nake faɗa kenan. Rigima tsakanin su wannan bai shafe ni ba, wannan ruwansu ɗaya kenan. Na biyu, ku sani wannan bala'i ne jihar Kano take ciki. Bala'i ne, ba za ku gane bala'i ba sai shekara ta 2027.